Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya sake kawo mu wannan rana ta 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 hijira Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya dace da 30 ne ko? 30? Da 30 ga watan 5 shekara ta 1400 da sorry, shekara ta 2018 lissafin Turawa. Da taimakon Allah ta'ala yau za mu buɗe sabon darasi da yake magana akan sifofin matar kirki. Daman kullum yawanci ana yin wa'azi a ce sifofin miji na ƙwarai. To yau za mu yi magana akan sifofin matar ƙwarai, salihar mata, matar kirki, salihar mata. Allah ya sanya ku cikin mata salihai. Shine sifatu zaujati saliha. A nan gurin in nace salihar mata, ba ina nufin sai matar aure kaɗai ba, ba ina nufin matar aure kaɗai ba, har da yarinya budurwa wacce ba ta yi aure ba, da mai niyyar yin auren da wacce ba ta da ma niyyar ta yi auren yanzu. Sannan ina nufin mace ne gaba ɗaya. Mai auren kuma ita ma ta fi cancanta ta shiga cikin lissafin don ta kiyaye dokoki da sharuɗa da shari'ar musulunci ta shimfiɗa kafin mutum ya zama mutumin kirki. Wannan wa'azi ne ko faɗakarwa ne da jan kunne musamman ga iyaye mata. Ki yi ƙoƙari ki ji wannan sifofi don ki gina 'yarki a wannan layin ya zama cewa 'yar kirki ce, mata ce ta ƙwarai. Faɗakarwa ne ga uba ya yi ƙoƙari ya samar da 'yar kirki a gidansa don ta tashi nash'atan tayyiba wa hayatan karima, tashi mai kyau da rayuwa, babbar rayuwa, rayuwa ta alkhairi wanda za ta dace da abin da Allah yake so da abin da annabi yake so. Kuma wannan ya idan ta zama saliha, ita ce za ta zamanto mai taimakon iyayenta. Salihar ya ita ce mai taimakon iyayenta. Salihar ya ita ce mai taimakon mijinta. Ina kira ga uwa, ya ke mahaifiya, ke ce mai kiwo, kamar yadda makiyayin tumaki da awaki da shanu da raƙuma yake kula da dabbobinsa, wajibi ne ki kula da 'ya'yanki da kike kiwata. Ki sani cewa nauyin kula da tarbiyyar 'yarki mace ya fi yawa a kan ki sama da ubanta. So duk yawanci maganganun nan za a fuskantar da su ne zuwa gare ki, don saboda kowa ya sani 'ya mace sau da yawa ta fi tasirantuwa da uwarta, mahaifiyarta. Muna kira ga malamai masu karantar da mutane su ma su kula da wannan janibi na kulawa da tarbiyyar 'ya'ya mata musamman. Gyaruwar 'ya'ya mata a cikin al'umma gyaruwar al'umma ce gaba ɗaya. A yi ƙoƙari a yaɗa bayani na sifofi na ƙwarai da mata na ƙwarai ya kamata su sifantu da shi, musamman a wannan zamani da muke rayuwa, wanda zamani ne da ake yaƙar tarbiyya, ana faɗa da tarbiyyar musulunci. Ba a so musulunci ya samu kyakkyawan kulawa da 'ya'yan musuluncin su zamanto suna kan tarbiyya ta ƙwarai.
Ga kafafen yada labarai suna aikinsu wajen lalata tarbiyyar 'ya'ya mata. Ga gidaje na kallo, akwatuna na talabishin da satellites da ake da su yau, mata suna kallo suna ɗiban tarbiyyar da suka ga dama. Wasa'il muta'addida, WhatsApp ɗinnan, Facebook ɗinnan, Twitter ɗinnan, duka hanyoyi ne da ake koya wa mutane ko koya wa mata yaya za su waye, yaya tarbiyyarsu za ta lalace. Riko da waɗannan kafafen yaɗa labarai kai tsaye ba tare da mutum yana sa rariya yana tankaɗe abin da zai ɗauka ba, to zai jefa ki cikin da na sani, zai raba ki da kamalarki, zai raba ki da kwalliyarki da adonki da musulunci ya miki da imaninki da kyawawan ɗabi'unki da kuma falalar da Allah ya baki. A da mun sani cewa a ƙasar nan ba yanda za a yi mace irin waɗannan abubuwan ya riske ta, saboda daga gida sai gida sai makaranta. To yanzu a makarantun ma na jami'o'i da kwalejoji, hanyoyi dubun dubata da ake bi ana lalata tarbiyyar 'ya'ya. Yau duk yadda bata samu kyakkyawan kulawa da sa ido daga iyayenta ba, wallahi idan ta shiga karatun jami'a ko karatun kwaleji sai ta fito da wata tarbiyyar da ba ita aka koya mata ba a gidansu. Saboda a can za ta haɗu da Ngozi, za ta haɗu da Sisiliya, za ta haɗu da wacece, ga sunan dai, za ta haɗu da shaidanun mata musulmin ma. Idan hijabi take sawa kullum, ƙawarta za ta nuna mata, yaushe za ki takura kanki, kina university kina saka hijabi kullum, yaushe za ki matsantawa kanki kullum kina yafa hijabi ya takura miki, ai gwanda ki fito ke ma yar jami'a ce, yar digiri ko yar NCE. Ga sunan matan muna gani da na kirki ne, amma an sun shiga makarantar sai su lalace. So hatta a cikin jami'o'in da ake karatu akwai shaidanu da suke lalata tarbiyyan 'ya'ya mata. Kowa sai ya kula da 'ya'yansa. Wajibi ne malamai na jami'a su ji tsoron Allah, su riƙe amanar da aka ba su na tarbiyya ko na kulawa ko na karantar da ɗalibai. Ga ƙungiyoyi nan na mata bila adadin da ake da su, wanda wai duk a da'awar wayewa da neman 'yancin mace. Yau Allah ya kawo mu lokacin da mace tana zaune a ɗakinta ma bata fita ko ina ba, za ta ɗebi masifa a wayarta. Talabishin ɗin gidanta da take kallo shi ma a cike yake da hanyoyin lalata tarbiyya. Ga sunan dai bara a ce komai ba. Mace ta zauna a ɗakinta a gaban kwangirin talabishin ɗinta da ita da 'ya'yanta, ko ta buɗe intanet. A cikin intanet hanyoyi na lalata, hanyoyi na ta'adi, hanyoyi na ɓarna, hanyoyi na kashe tarbiyyar 'ya'ya mata a intanet. Subhanallah. Amma yau wai macen da ta waye ita ce take shiga intanet. 'Yar ƙauye ba gidajiya wanda bata san rayuwa ba ita ce bata ma san intanet ba. To a cikin intanet ɗin nan ko babu tarkacen da babu, akwai kayan kirki, akwai kayan banza. Wasu da yawa sun lalace ta hanyar intanet. Akwai tashoshi da ake nunawa na batsa, tashoshi da ake nunawa na maganganu na tada sha'awa, maganganu na fitina, maganganu da za su jefa ki cikin taɓewa. A hankali a hankali yau ta gani abin yana zaruwa, yana shiga cikin ƙwaƙwalwarta, gobe ma ta gani yana canja tunaninta, jibi ma ta gani, wata ran kawai sai ki ga ba ita bace. Me ya canja ta? Wannan intanet ɗin da take shiga, wannan wayar ta kullun da take hannunta, wannan kullun ta duba nan, ta duba nan, ta yi dariya a can, ta ga wancan abun, ta ga wannan, yana mata tasiri a ƙwaƙwalwarta. Matar aure take ko marar aure? Ga ƙarancin wa'azi.
Ga ƙarancin sauraron wa'azin. In na ce ƙarancin wa'azi, ba ina nufin ba a wa'azi ba, ana yi. Amma idan ka duba yawan al'ummar da ake da ita, a ina da ina ne ake yin wa'azin? Wuri nawa ne? A kwatanta da yawan mutanen. Kafafen yaɗa labaran ma ba duka ne suke sanya wa'azin a saurara ba. In ma ana sanyawa, mutum nawa ne suke iya buɗe rediyo saurari wa'azi da zai gyara musu addininsu da rayuwarsu? Ga ƙarancin masu sauraron wa'azin kenan, nudratu sami'in. Ga ƙarancin masu tsayawa da al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar a kasuwanni ko a gidaje ko a jami'o'i ko a kwalejoji. Allah ya saka wa ƙungiyar MSS da alkhairi a dukkan jami'o'i da kwalejoji da makarantu. Suna playing role, very important role, wato suna wani ƙoƙari mai amfani wajen kula da tarbiyyar ɗalibai musulmi gaba ɗaya, musamman mata. Amma abin da ke faruwa, idan mace tana tarayya da MSS, sai a rinka cewa "sister, sister, sister" nan kamar yabo ne, amma suka ne. A ita sister ce, ba gidajiya ce kenan. To kar ku gaji yan MSS, a yi ta wa'azi, a yi ta da'awa. Muslim Student Society, a rinka faɗakar da su. Kuma wajibi ne ɗalibai a makarantu su rinka ba su haɗin kai, don ɗalibai ne na kirki masu ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma. Sifofi na imani ya karanta ga matanmu a yau. Alama da za ka gani ka ce wance tana da shiga na musulunci da imani, sai an yi da gaske, sai dai a same su a islamiyya ko kuma a cikin unguwanni, amma da wahala a gansu a cikin makarantu, manyan makarantu. Abin da ya fi yaɗuwa, ƙarancin kunya, qillatul haya. Yau matar da take ga mai kunya ce, sai an yaye mata wannan kunyar. Ke da Allah ya zaki zo ki abin nan ɗinki? An cire musu kunya a fuska. Yarinya budurwa zaki ga tana tafiya, in ta zo wajen maza tana kada jikinta, saboda an cire mata kunya. Ta iya waya, ta iya aika saƙo, yanzu za ta rubuta maganganu na fitina ta aika wa wanda take so. Ko yana kamewa ko yana kamewa, dole sai an canja shi. Anwa kasira min at-taqsir, nau'i da yawa na tawaya, tawayewar tarbiya. Wani bawan Allah mai addini ne, yana zuwa zance hira wajen budurwar da yake nema. Shi dan Ustaz ne haka, in yaje sai ya dan tsaya a gefe, suna dan gaisawa, yana dan kifa kansa haka. Sai yarinya sai take matsowa, shi kuma sai ya dan ƙara matsawa gefe. Da ƙarshe dai yarinyar nan ta ce shi gaskiya bai waye ba, ya zai zo mata hira yana gefe, ba a haɗu ba? Dole sai an haɗu, shine soyayya. Kuma abin tausayi, a ƙofar gidan ubanta ko a falon mamanta. Ya ce, "Malam, ina zuwa, ina nesa, ina nesa, tun ina ja da ba, ina ja da ba, tana matsowa, har dai ma dai aka zama wuri ɗaya ake zama kawai. Sai a kujera guda ɗaya a zauna a yi taɓarna. Allah yana kallo." Duka wannan wai da sunan mai wayewa. Har gaya wa ƙawayenta take cewa ita gaskiya wananta bai waye ba, ustazancin sannan yayi yawa wallahi. Ubangiji muke roƙo ya kiyaye mu da tarbiyyar 'ya'yanmu. Akwai abubuwa da ya kamata mu kula da su kafin mu fara shimfiɗa sifofin matan ƙwarai. Ku sani cewa gyaruwar mutum ba kasuwa ake zuwa a siye shi ba. Idan an ce wane gyararre ne, wane na kirki ne, to ba a kasuwa ake saya ba. Taufiki ne daga Allah. Duk wanda kika ga ya gyaru ko ta gyaru, akwai taufiki na Allah. Shi yasa aka ce a yawaita addu'a, Allah ya ba da shiriya. Alhadi huwa Allah, Wahdahul muwaffiqu, Allah shi kadai shi yake shiryarwa, shi yake datarwa. Wal umuru biyadillah azza wa jalla, al'amura suna hannun Allah mai girma da ɗaukaka. Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah ya batar da shi ba za ka taɓa samun wanda zai shirya da shi ba. Allah yana kira a ji tsoronsa don a samu gida na aminci. Shi ne yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa hanya mai ƙaƙƙiya. So ku roƙe shi ya ba ku. Sannan abu na biyu, samun shiryan nan kuma akwai ƙoƙarin ɗan adam. Mutum ya yi ƙoƙari don ya zama salihi, ya zama na ƙwarai. Ka daina abubuwan da aka haramta, ki daina aikata abubuwan da Allah baya so, ki bi hanyoyin da manzon Allah ya ce a bi. To bayan taufiki na Allah, to kuma aikata aikin ƙwarai da nisantar mummunan aiki shi ma yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen mutum ya zama salihin bawa. Shi yasa manzon Allah ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu a cikin hadisi riwayar Imam Muslim, hadisi na 2664. Annabi ya ce, ihris ala ma yanfa'uka, kai bawan Allah kullum ka yi kwaɗayi akan abin da zai amfane ka. Wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah, wala ta'jaz, kar ka gajiya. Ki yi ta kwaɗayin duk abin da zai amfane ki akan addininki, duk abin da zai taimake ki akan gyara ɗabi'arki, duk abin da zai taimake ki akan kiyaye mutuncinki, ki yi ƙoƙari ki yi kwaɗayin ki same shi. Zuwa makaranta, sauraron wa'azi, aiki da abin da aka ji, yawan azumin nafila, salatin annabi, tuba, istighfari, tashi da daddare kina sallah, sadaka, haƙuri. Waɗannan abubuwa ne da tubalai ne na samun salaha ga 'ya mace da zai taimake ta ta zamanto ta ƙwarai. Abubuwa masu amfani duka, alwasa'ilul mufida allati yunalu biha salahu wa tatahaqqaqu min khilaliha alhidaya, ya kamata ki neme su, ki nemi taimakon Allah, ta'tamidina alaihi wa tatawakkalina alaihi, kina dogaro da Allah, kina tawakkuli gare shi, kina neman taimakonsa, talibatan aunahu tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqaki wa an yusaddidaki, Allah ya datar da ke ya sa ki rinka yin daidai. Roƙon Allah an yusabbitaki ala dini sahiha, akan ya tabbatar da ke akan addini ingantacce. Wa an yakuna aunan laki ala salahi wal istiqama, ki ta addu'a, ya Allah, ya Allah, ka zamanto mai taimako na akan gyaruwata, ya Allah ka sanya ni cikin matan kirki. Wannan ka'ida ce mai girma da ya kamata dukkan iyayenmu mata su kula da su. Sannan kuma ku sani cewa ana iya zamantowa mace ta zama mutumiyar kirki ne in ta san Allah. Abin da nake nufi, sanin Allah, neman sanin Allah, tafiya makaranta, karanta Alƙur'ani, bibiyar ma'anoninsa, sauraron hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ingantacciyar fassararsu daga bakin malaman kirki, ahlus sunna, masu tsoron Allah da ilimi. Wannan zai taimake ki ƙwarai ki zama kin samu gyaruwa. Dan duk wacce bata san Allah ba, ya za a ta gyaru? Ki nemi hanyar da za ki san littafin Allah da sunnan annabinsa. Wannan wajibi ne ma a kanki. Duk matan da aka ce na kirki ne sun san Allah, to in an ce sun san Allah, to za ga na kirki ne insha Allah. Qur'ani dai Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lallai wannan qur'ani yana shiryarwa zuwa ga hanyar da take ita tafi daidai. To ya ke yarwata, in baki je makaranta ba, ba kya zuwa islamiyya, kullum a gida kike, ba kya zuwa kina neman ilimi, ya za a ki san Allah? Kullum bakin ciki da damuwa ne yake damunki, saboda baki da inda ke zuwa a warware miki wata matsala ta addini. Jinin al'ada, jinin biki, jinin rashin lafiya in ya zo miki ba kya iya bambancewa. In ɗanki ya yi kaza, ba kya iya sanin addu'o'in da za ki yi wa 'ya'yanki. Ke kanki ba ki san addu'o'in da za ki rinƙa yi wa kanki don ki samu salaha ɗin, ki samu gyaruwa a wajen Allah ba. Manzo Allah ya ce taraktu fikum shay'aini, na bar muku abubuwa guda biyu, lan tadillu ba'dahuma, ba za ku taɓa ɓata a bayan su ba, kitaballah wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Duk lokacin da mace ta kula da littafin Allah, karanta shi da neman ma'anarsa, tana zuwa makaranta ana koya mata tafsirin Qur'ani da fassararsa, tana buɗe gidajen rediyo da talabishin, tashoshi na ƙwarai irin su Sunna TV, Manara TV, Africa TV, ga sunan da dama tashoshin addini, kina buɗewa kina sauraron malamai, kina sauraron ilimi, sai kiga kin samu shiriya, kin samu dacewa. Amma abin tausayi, baki da ma waɗannan tashoshin a gidanki, sai BBC, sai CNN, sai Z Aflam, tashoshin da zaki ta kallon fima-fimai da su kike kallo kike samun gyaruwa. Ina zaki gyaru? Sai dai ki bata. So ya kamata ku sani sifar mace ta ƙwarai ana samun ta ne daga cikin littafin Allah, sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan, takawa, tsoron Allah, ki ƙoƙari ki building takawa a tattare da ke, ki gina takawa, ki gina tsoron Allah, ki zama mai tsoron Allah. Wannan kuma takawan nan ana samar da ita ne shi ma da yawan ibada. Ki rinka zubar da hawaye don kina tunanin kabarinki. Allah ya yi magana akan salihan mata a cikin Ƙur'ani. Abu na farko, Allah ya yi magana ya ce fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Allah ya kawo waɗannan sifofi, as-saliha, al-qanita, hafizatun lil ghaib ko hafizatun lil ghaib. Idan mace ta zamanto saliha, ana nufin mata ƙwarai. Akwai sifar da take da alaka da ubangijinta direct, kai tsaye, qanita. In an ce qanitatun, mata qanitai, daga alqunut ne. Alqunut ana nufin almudawamatu ala ta'atillah, mai dawwama akan yi wa Allah da'a. Kenan yana daga cikin sifar mace ta ƙwarai ta zama qanita. Me qanita? Mai dawwama akan bin Allah. Almuhafizatu ala ibadatillah, mai kiyayewa yi wa Allah bauta. Wal inaya bi fara'idil islam, mai kulawa da farillai na musulunci da Allah ya ɗora mata, wa wajibatu din, da wajibabbun abubuwa na addini, da rashin riƙon sakainar kashi da riƙon ko in kula da dokokin Allah. Duk wannan shine ma'anar ƙanita. Saliha na yi bayani. Hafizatul lil ghaibi, kin san meye ma'anar hafizatul lil ghaib? Mata waɗanda suke masu wannan sifa su ne matan da suke kiyaye hakkin mazajensu lokacin mazajen ba sa nan, suna kula da su, suna tsare hakkin miji yana raye da su ko yana gari yana zaune da su ko bayan ya yi tafiya. Tahfazuhu fi malihi, matar ƙwarai ita ce mai kiyaye mijinta A cikin dukiyarsa. Ba ta da almubazzaranci, ba ta da ƙeta, ba ta da mugunta, ba mace ce mai zubar da abinci ba, mai dafa abincin da ya fi ƙarfin gida ba, mai ɓarnar man gyaɗa, mai ɓarnar magi, mai ɓarnar mai, ta yi ta gabza magi a cikin abinci har sai mutum harshensa ya kusa tsinkewa. Ba ta da tausayi, mai gidanta ya sayo ta zubar, ya kawo ta almubazzarantar. Wannan ba ita ce hafizatul lil ghaibi ba. Matar da tahfazu fi firashihi, tana tsare mijinta akan shimfidarsa, ta yi masa abin da yake so, sannan kuma ba ta barin wani ya nemi alaƙa da ita a lokacin mijinta baya nan. Ba ta yi, haramun ne, ta sani. Ba irin matan da muna aure muna karuwa ba, akwai su, muna aure muna karuwa. Wai wata mata ce irin sadaka yalla ɗin nan masu neman bara, irin 'yan fararen matan nan 'yan ƙasashen can da suke zuwa, Laraba Laraba nan, ta koyi Hausa, tana gaya wani alhaji a bakin hanya, "Muna bara muna karuwa." Wai ma'ana ba bara kaɗai take yi ba, in ka ba ta sadaka, in kana so ma kai karuwanci da ita za ta yi. Allah ya sawaƙe. Kuma ana yi da su ɗin, muna bara muna karuwa. In na baran kake so to, in ma na karuwan kake so to. To akwai matan aure ma, muna aure muna karuwa. A'udhu billah. Ba mijinta kaɗai ne mijinta ba, tana da wasu a waje, saboda rashin tsoron Allah da cin amana da yaudara da ha'inci. Ga aurenki na Allah da Annabi da aka ɗaura miki aure, amma kina yawo saboda kin san mijinki bai sani ba. Babu zinar da tafi tsiya, tafi rashin tausayi da rashin mutunci irin zinar mata aure. Ya ƙare rayuwarsa a kanki, ashe ba shi kaɗai kike da shi ba. Hafizatul lil ghaibi, tana tsare mijinta a shimfiɗa, ba ta zuwa shimfiɗar wani ba mijinta ba. Tana kiyaye shi a cikin hakkoki, tana kiyaye shi a cikin wajibabbun abubuwa. Kwanan nan wata mata ta bugo min waya tana tambaya na, wai dan Allah, wai da Allah a taimaka mata, fitawa ce da ita, hukuncin zubar da ciki. Ita gaskiya mai gidanta ya tafi ya batta ba ta da ciki, kuma wani ya yi mata ciki. To kuma ya ɗauki lokaci, yanzu ya zo zai iya ganewa ko wajen tofe-tofen yawunta ko dai irin mu'amalolinta. Ita tana so za ta je ta zubar da cikin nan, amma ta ce bari tambayi malamai. Na ce, me yasa baki tambayi malamai ba kafin ki je ki yi zina? Kuma yanzu ki duba abu na biyu, ita yanzu a nan gurin ba tana tambaya ne akan hukuncin zinan da ta yi ba, zinan ba shi take magana ba, ita tana magana ne akan hukuncin zubar da cikin. Kin ga a bata fatawa ta je ta shekar da shi, gobe kuma ta ƙara wani zinan kuma ta je ta shekar da shi. Na ce, to me laifin ɗan da za a zubar da shi? Yana da laifi? Ku faɗa mana, ya kai shiru. Shi ɗan da yake cikin cikin, me laifin a je a yi mai allura a radaddaga shi a zubar da shi? Me yayi? Sai a bar shi, a bar shi ya girma, ya yi watan satara, ya fito, watakila ya zama limami, watakila ya zama mutumin kirki. Ke kuma ki je ki haɗu da kin shiga uku a wajen Allah. Mai gidanki ba kya je ku ƙarata da shi. Amma ni dai ba a bakina ba, tunda ma ba ma tambaya ke akan zinan ba, akan zubar da cikin ne. Na ce yanzu ma ashe mata suna yin haka? To ai ina ga waɗanda ma aka yi ta kawo musu 'ya'yan da ba nasu ba. Wani ba ganewa zai yi ba wallahi. Mutum yana zaune da matar suna zuwa tana tsiya, Ta je ta yi zina, ta ɗauko cikin wani, kuma a girmar da yaron a gidansa, yana murna, yana sayan kayan suna da ragon suna, amma ba ɗansa ba ne, bai sani ba. Ka gan shi yaron ya duro wani mai furtuk, yana zazzare ido, tun da aka haife shi yana zare ma ido. Kai ka san watakila ba ɗanka ba ne, amma ba ganewa za ka yi ba. Ita kuma ta sani, ta san ba cikinka ba ne. Akwai waɗanda suke amfani da wata dama, mazajensu ba lafiya, sai su rinka zuwa, suna zaman aurensu amma suna zuwa wani guri ana biya musu bukatunsu. Allah yana kallon ku, kuma Allah yana gaba da ku, kuma za ku je ku tarar da shi. Idan har za ki iya ba da mutuncinki ga wani, har kin yi asara. Ai baki zama mace ba, ai baki da bambanci da dabba mara hankali, mara tunani, cin amana. In ma baki aure ba, kin ci amanar iyayenki. A nan aka kawo mana takarda, uwa tana tuhumar yarta tana da ciki sau biyu, da walakin goro a miya. So ya kamata ku zamanto hafizatul lil ghaib. Matar kirki ita ce ba ta cin amanar mijinta bayan ya yi tafiya. Ta ci amanarsa akan dukiyarsa, ko ta ci amanarsa akan aurenta, ko ta ci amanarsa akan 'ya'yanta, ko akan 'yan uwansa, ko akan mahaifiyarsa. Me yasa na kawo misalin 'ya'yanta ko mahaifiyarsa? Me yasa na kawo misali? Akwai wanda zai zo ya tafi ya bar kuɗin cefane wadatacce, amma matar tana da wasu bukatunta na duniya. Idan kullum ana cefanen ₦500 ne, in yayi tafiya sai ta rage harkar cefanen, ta riƙa cefanen ₦100 ko 150. Kullum tana da 350. Ashe ta je ta shiga adashe ne, ashe tana da wata atamfa da za ta saya, ashe tana da wata harka ko wani biki da za ta je, ashe kaza. Mai gida ya ce a rinka siya wa 'ya'yansa nama, a rinka siya wa 'ya'yansa nama, nama, ana musu miya da nama, sai a rinka dafa musu farar shinkafa da gishiri da yaji. Wani uban ya dawo ya ce ‘ya'yansa suna oyoyo, baba sanda dawa, baba ya dawo, baba ya dawo. Sai da uwar ta dan fita za ta je ta ɗauko wani abu, sai uban ya ce ana muku miyan nama ko tun da na tafi ana dafa muku miya da nama? Wani yaro ya ce wallahi ba mu taɓa cin nama ba baba tun da ka tafi. Ɗaya kenan. Kin ga ɗanki ne da kika haifa amma zai tona miki asiri. Kuma barin ga muku, ba wani ɓoye ɓoye fa. Mu maza mun ba da kuɗi sai mun bincika an yi aiki da kuɗin nan ko ba a yi ba. In mun ce a sayo kaza, wallahi muna bin hanyoyi da yawa, kuma ƴaƴanmu suna mana amfani sosai. Musamman Allah ya taimake ka da yaro mai ɗan surutu haka, zai cika maka aiki da gaske. Ka tambaye shi ka ji. Shi yasa ku lura, wani mai gidan ya fi yadda ya ba abokinsa kuɗin cefanen gidansa akan ya ba matarsa. To yanzu wannan wadda ta hana 'ya'yanta, kina jin za ta ba wa uwar miji? Za ta ba wa ƙannen miji? Wasu yaran gida suna cewa ai mu kan duk lokacin da mai gidan nan ya tafiya ai mun shiga uku, ai muna ganin abinci na wulakanci a gidan nan, ba magana. Tattare kuɗin take yi ta soke, ba za ta yi abinci mai kyau ba. Wanda wata kuma baiwa Allah, ita kuma lokacin da mai gidan ya tafi a lokacin take cin daɗi, saboda ta samu yanci, ta masa lissafi, ta ba shi bil, ta soya kazarta, ta zauna ta ci, samu namanta mai kyau ta yi miya da shi. Amma mai gidan yana nan, nan kuma ba a samu. Ta da ku, in mace ta sallaci sallolinta biyar, ta yi azuminta na Ramadan ɗinta, ta kiyaye farjinta, ta bi mijinta, za ta shiga aljanna tana mai zaɓen wace ƙofa ma za ta shiga aljanna, sai ta zaɓa. Riwayar Ibn Hibban a cikin sahihinsa. Wajibi ne ku mata ku sani cewa amana ɗin nan a zaman gida yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. So in kina so ki zama ta ƙwarai, to dole ki zamanto saliha tare da Ubangiji, kina jin tsoron Allah akan amanar da aka ɗora miki. Husnu ta'a, Husnul taqarrub, kyakkyawan da'a, kyakkyawan kusantar Ubangiji da lazimtar bauta masa yana da amfani ƙwarai. Da aka ce ki kiyaye farjinki, wannan dalili ne da zai hana shaiɗan ya shigo gidanki ta kanki da kuma 'ya'yanki. Kuma dalili ne da zai tabbatar miki da wilayar Allah, ƙaunar Allah da kulawarsa a kanki. Wannan kenan. Daga cikin abubuwa da suke faruwa na rashin kyautawa ga iyaye mata, almubazzaranci. Almubazzaranci, rashin kulawa da amanar kayan abinci ko kuɗin cefane. Yanzu akwai wanda an bata makullin sto ɗin gidan a hannunta yake. Ga shinkafa, ga katan ɗin taliya, ga na kuskus, ga na makaroni, ga na magi, ga mai, ga manja. A sto kawai za ta je ta ɗiba. Amma in Allah ya sa da wannan sto ɗin za ta mai da shi shagonta na saye da sayarwa. Akwai masu sai da kayan abinci. Akwai wata kuma kyauta ne da ita. Duk wata ƙawarta da take cikin wani yanayi, to tunda tana da sto ɗin mai gidanta a hannunta, nan kuma za ta rinka ɗiba tana yin kyauta, mijinta bai sani ba. Kyautar da za ta kassara shi, kyautar da za ta karya shi. So wannan ba daidai ba ne, amru ne khatir. Ba daɗi mutum ya ƙare ƙarfinsa wajen yin cefane, amma ya zo ya tarar da matarsa ta gurgunta shi. Yawanci ana rikici da ku akan almubazzaranci da rashin kulawa da rashin kiyayewa. Allah ya sa kuna jin wa'azin ku ainihin wato gyara. Akwai wata ɗabi'a ita ma da ake wadda yana taimakawa wajen lalata wato kulawar mace a gidanta, musamman abin da ya shafi tattali, almubazzaranci lokacin aure. Musamman in Allah ya sa ana da ɗayar dama, a yi ta kashe kuɗi na gaira ba dalili, don sai an nuna wa mutane wadata. Maimakon a ce ɗan kuɗin da ake da shi a taimaka wa mijin nan, a ƙara masa ƙarfi, a sai musu abinci mai kyau, ko a sai mata kayan sana'a, keken ɗinki ne, injin taliya ne, injin saƙa ne, abubuwa da zai taimake ta a gidan mijinta, ko da mijinta ya yi brok ba shi da kuɗi, zai taimake ta kayan sana'a. Wallahi tallahi a banzan bazara a gidan fati kawai, yanzu inda ake a birane ana da kuɗi, fati kawai da za a yi awa 3, awa 4, sai a ɗauki hayan gurin naira miliyan 2. Akwai waɗanda fa karo-karo suka nemi taimako aka yi auren 'yar, amma abin mamaki a hakan a talauce, wannan ya bada kuɗin gado, wannan ya bada na katifa, wannan ya bada kaza, sai da uwar nan ta ƙuƙuta suka samu wasu kuɗi 200,000 da wani abu, aka je aka kama hayan gidan rawa da waƙa. Amma can ta matsa wa ƙaninta ya bata gudunmuwa, an bi ƙawaye, zan aurar da 'yata, ina jiran gudunmuwarku, wane ne wane ne, an tara mata gudunmuwa. Amma a ciki sai da ta ƙuƙuta ta nemi kuɗin da za ta kama gidan kiɗa da rawa don a ce an aurar da 'yarta, an yi kiɗa an yi rawa. Nawa nawa ne auren da aka yi kiɗa aka yi rawa ya zama auren banza, ba albarka a ciki. Wata ɗaya an fara zage-zage tsakanin miji da mata. Nawa nawa ne an yi tsiraici, an kira maza, an kira 'yan mata. Yanzu har mawaka ake da su da ake yayin su, ni ai wani zan kira a aure na. Kin manta da abin da Allah ya faɗa a kanki na doka. Ai sai an kira wani, shi ma namijin ya je kashe kuɗi. Mutum ki ga ya zo yin aure a gidan haya yake fa, yana biyan haya ne, haya ya kama, amma wallahi zai iya kashe naira miliyan 1, miliyan 2 akan kiran mawaƙi da ɗaukan hayar wurin da za a zo a yi waƙa. Wannan kuɗin da zai je ya ɗauko hayar mawaƙi da waƙar da za a yi, ya isa ya sai masa ƙaramin gida a wata unguwa. Ba fiƙihu, ba basira. Saɓan Allah ya sa basiran mutane ta toshe gaba ɗaya. Saboda me?
Burinsu ya za su saba wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala kawai. To ya aure zai albarka? Kuma wa'azin nan ana ta yi kullum, amma abin tausayi, waye yake jin wa'azin? Waye san shi? Kaɗe-kaɗe, raye-raye, kiran mawaƙa a lokacin aure, kuna yi wa Allah butulci ne. Kuna nuna masa ya muku ni'ima, bari ku saka masa da ƙeta, ku yi abin da baya so. Shi yasa za ku zo kuna haifan 'ya'yan sun zama muku alaƙaƙai. Ba ga 'ya'yan muna gani ba. Nan ta wata ta aiko mana takarda a taimaka wa 'yarta da addu'a ta rage zaginta, ba ma fa ta daina ba, don ta san ba za ta daina ba. Zagin da 'yarta take mata yayi yawa, a yi mata addu'a ta ɗan rage. Ɗanka maniyinka ya zage ka, wani ma duka yake yi, saboda turan gini ran zane. An zo yin hira a zance an sassaɓa wa Allah, an yi ta keɓanta da saurayi, an yi ta tsiya. Wata ma ciki ya je ya mata saurayin, da ta tabbatar tana ciki ta ce, to kai maza ka turo iyayenka a sa mana rana, wai za a yi wa Allah wayo. Aka zo aka sa ranar, dole sai ya kai ga in an yi auren ba a kai watannin haihuwa ba, dole sai ta haihu. Wata 4.5 da yin aure zuwa wata 5 kawai sai mata ta fara nishi, za ta yi naƙuda, za ta haihu. Aka ce daga ina? Ciki riƙi-riƙi gashi nan ƙato ya fito. Aka ce ku kuma wannan wani irin ciki ne dan wata 5 a gida? Da suka asiri zai tonu suka bar garin, suka je wani wurin suka ta haihu. Saboda dolenki in kin shiga, dolenki ɗanki dai cikinki ya kai wata 8, wata 9, in ya jinkiri ya kai 10. Amma duk wadda ta zo ta kama mutane naƙuda wata 5 da yin aure tana naƙuda, munafuka ce. An yi wata tsiyar kafin a yi auren. Ku daina almubazzaranci a cikin abubuwan da Allah ya hore muku. Manzo Allah yana cewa a'zamun nisa'i barakatan aisaruhunna mu'natan. Mafi girman albarka a cikin mata ita ce wanda sha'aninta yafi sauƙi aurenta. Shi yasa manzo Allah ce khairun nisa'i aisaruhu, khairun nikahi aisaruhu. Mafi alherin aure, auren da yafi kowanne sauƙi, ba auren da aka galabaitar da miji ba, ba auren da aka gigita dangi da 'yan uwa ba, aka yi ta karɓan kuɗinsu don a saba wa Allah ba, ba irin wannan auren ba. Alfahari akan abinci, a yi abinci kala-kala, a ci wannan a zubar, a ci wannan a watsar. Ga talakawa nan miskinai suna kwana babu ci babu sha, suna neman geron da za su dama kunu su sha. A yi wannan abinci a kai wajen fati, a yi wancan a kai wajen fati, a yi wannan, a yi wai burgewa ne, wai a yi wadaƙa da abinci, a yi wasa da abinci, a ce ka a bikin wancan ai an yi abinci, a yi kaji a ci a ci a ɓalla ƙashi. Wai ƙauyanci ne ma an je gidan biki wai aga kana fasa ƙashi. In dai za ki ci ƙashi sai dai ki sa a hijabinki kawai, da an ɗan yagi nama ana ɗan yaga sai ki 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 haka sai a jefar kawai, a ɗauko wata cinya kuma. Alfahari. Yarinya a rana ɗaya ana bikinta, a rana ɗaya sai ta saka kaya 12. Wannan duk mun san da shi. Dan me? Dan dai a nuna wa mutane. Kuma ba mamaki kakarta tana nan tana azumi, ta rasa shinkafar da za ta bayar na ciyarwa a rana ɗaya, saboda akwai wadata. Kaya 12 fa tsakanin azahar zuwa la'asar. Da ta yi wannan an ɗauki hoto fa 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 an shiga cikin ƙawaye, sai ta daɗa fita ta koma ta dai ta daɗa canja wani sabon kaya. An gode wa Allah, Allah ne ya bawa da wadata, amma a daina alfahari, a daina ƙarya. Za ki yi ki gama wannan kayan, ba kina sa su kina sa ba dai miji ba ne ba, miji zai maganin ki ai. Wallahi za ki zo lokacin da atamfa ta 1500 ma sai ta gagare ki, za ki gane kuranki. Allah gyara halinmu. Cikin sifofin matar kirki, Ita ce matar da take kiyayewa kaidin shedan, ba ta ba da kanta ga shedan don kai ya ɓata mata addininta da ɗabi'arta, kar ya ɓata mata mu'amalarta, kar ya ɓata mata dangantakarta, kar ya ɓata mata 'yan uwantakarta, kar ya ɓata mata duk wani abu na alheri. Dan shedan kullum yana da rundunarsa, kullum yana da rundunarsa da yake turawa suna masa aiki. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, riwayar Jabir dan Abdullahi, annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, Iblis shaidan, kin ga ke malama ku daina magana. Yana da al'arshinsa, gadon mulkinsa da yake zama a kan ruwa. Shaidan sai ya tura yaransa runduna-runduna don su je su yada barna. Shaidan wanda ya fi kowa kusa da shi, wanda yake samun babban matsayi a cikin waɗanda ya aika ɗin, shine wanda ya fi kowa barna, wanda ya fi kowa ta'adi. Duk wanda yake fitinan mutane, yake jefa bala'i a cikin mutane, shine mai matsayi a wajen shaidan cikin yaransa. Ɗaya daga cikinsu zai zo ya ce, na zo na yi kaza, na yi wa mutane kaza, na musu kaza, na yi musu kaza. Sai shaidan ya ce, a'a, ba kai komai ba, mai gidan kenan. Thumma yaji'u ahaduhum, ɗayansu sai zo sai ce, ai ni da na je na samu wane da matarsa sai da na haɗa su faɗa, ban bar wurin ba sai da na tabbatar ya bata takarda. Sai shaidan ya ce, matso matso matso, kai ne na kusa da ni. Wanda ya je ya sa aka sake aure, aka kashe aure, aure ya rasu, to wannan shine mai babban matsayi a wajen shaidan, ya ba shi matsayi, ya girmama shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ashe ki sani cewa akwai rundunoni da suke bin auren ki za su kashe. Shaidan ɗin nan fa kun gaba ba wai aljani ba ne ba, a cikin mutane ma yana da wakilce, ma'ana ba aljani ba ne zai zo ya miki wannan, a cikin mutane. Yanzu haka akwai shaidaniya mace, akwai shaidani namiji. Sai mutum ya zo ya yanka miki tsiya don ya lalata miki aure. Ƙawa ce watakila tana so ta cutar da ke. Ashe wannan yana nuna mana wajibi ne duk mace ta yi karatu, ta ma san da irin waɗannan hadisai da annabi yake ba da labari cewa akwai shaidanu da suke zuwa suke ƙoƙarin raba aurenta. Kuma na sha faɗa muku a karatu, ba zan daina faɗa ba, mutuncinki, zaman lafiyanki, aurenki. Aurenki, duk mace mai hankali ba ta sakaci da aurenta. Wata ne mijinta ya ce, wallahi maki daina kaza ba zan sake ki. Ta ce, dan Allah dan annabi na haɗa ka da Allah kar ka sake ni. Ni wannan matar ta burge ni saboda aurenta yana da mutunci a wajenta, ba wanda za ta ce in ka ga dama ka sake ni in ka a'a. Duk mai shago in yana da hankali baya wasa da jarinsa. Yanzu nan duk da kike zaune kina wani kyalkyali kina kaza, yau ka sa gobe ki canja ki kaza waye, ai gadara da miji ne ai. Ki je ki tambayi matan da ba su da mijin irin rayuwar da suke yi. ₦100 da zaki sa recharge card sai gagare ki. Yayan naki kin yi kin yi, ya turo ya turo har ya gaji. Kanin naki da yake sana'an ya gaji. Mace wallahi sai ta yi wata guda, wata ce wata guda ba samu ₦200 da za ta sa kati a wayar ta kira yar uwarta su gaisa ba. 200. Zawarci ya yi nisa, gari ya bushe ƙarƙaf. To ya zaki ki bari ki kashe aurenki? Amma inda miji kam ko da wuri-wuri ake samu ma, ba kuna wuri-wuri ba? Yi ciwaciwar kuɗin cefa ne, a kashe kaza a ajiye kaza. Inda miji kan ko da ɗan Yaudarar zance ma da ɗan shagwaba, in kin je kin ɗan shagwabe masa, ai kya samu ya ɗan sa miki ɗan kati kam. Ku daina wasa da aurenku. Idan kina gidan mijin kina cikin gata, ki dafa abin da kike so daidai gwargwado abin da Allah ya baku, ki wankan ki lokacin da kika dama, babu layin ban ɗaki, ki kwanciyar ki, ki baccin ki, ki samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Amma in kina gidanku kina zaman maleji ne, babanki yana shigowa haushinki yake ji wallahi, saboda kin kashe aurenki kin zo kin zauna a gida, ga nauyi da kika kawo mutane. Wata yarinya ta zo ta same ni, ɗaliba ta ce, take cewa malam ka taimaka min da addu'a, wallahi babana baya so na. Nace subhanallah, ya za a yi babanki baya son ki? Ta ce wallahi malam kullum faɗa, kullum faɗa, da na yi abu da wanda ban yi ba, ko laifi aka yi a gidan nan sai ce wance ce ko? Saboda ta ce ni kaina na fahimci ya gaji da zamana, malam kai min addu'a Allah bani miji. Ta ce ranan kan ma zuwa ya tsaya ya ce wallahi sai na bar gidan nan, in ko ban bar gidan nan ba to in haɗa da ni da uwata mu fita mu bar masa gidansa, tun da zaman munafurci ake masa, an ɗaure min gindi na ƙi na yi aure. Ya ce wallahi ko ki aure ko in je in nemo duk wanda na samo zan kawo, kuma sai kin aure shi a dole. Ta ce malam kai min addu'a, babana ya yi fushi. Yau ai dole ya fushi, ba uban da yake so a gidansa. Kowa ta je gidanta ya zaman aurenta, a yi haƙuri. Miji dabara ake, in Allah ya haɗa ki fitinannen miji sai ki ta hikimomi da 'yan dabaru. In yana da yawan faɗa kina rarrashinsa, ayya anya ayya kai kan bawan Allah dai ka yi haƙuri mana, me ma duniyar nan, haka za ki rinƙa masa. Komun yajin da ya zo da shi da tattasan da ya shigo da shi da citta, du bala'i faɗa kan ina ce na mutum biyu ne. Idan ya zo yana karaɗi yana masifa yana abin nan, sai ki ce baban wane kenan. Haka nake son namiji ya zama mai zuciya, birge ni kake yi, saboda ba na son in ga namiji laɓato da bai da zuciya. Allah ƙara maka lafiya da imani, ranka ya daɗe. Yana cikin faɗan kilo da masa wannan zai ce ke wasa zaki min ko? Ki ce ai ba wasa bane, ai gaskiya ne, matsayi ne Allah ya baku. Ni yanzu na isa in zo rufa ka da faɗa? Haka ake yi. Ki rinka yawan ce masa ranka ya daɗe, kowa ya kira ki ranka ya daɗe, Allah ƙara maka lafiya. Wallahi namiji yana son haka, kowa ya shi zai ji daɗi ya ji ana cewa ranka ya daɗe. Ma'ana wato a daɗe ana gogawa kenan. Siyasa ake yi, mazan wannan zamanin sai da siyasa. Yau in kana neman abu a wajen mutum ai sai ka lallaba shi, tun daga yadda abun ya bayar ba sai a lallaba ba, rufin asirinki, aurenki da 'ya'yanki. Wata ɗaliba nan ta zo ta same ni take magana, duk na maimaita muku wannan dan ina daɗa jan kunnen ku, saboda shi misali kana ba mutum misali sai rinka ɗaukan izina. Yarinya ce tana zaman aurenta, ina jin ta zo nan gurin da mijinta, yaya aka yi, ya aka yi, wani abun ya faru, ta je ta baro gidan ta taho, ya sake ta. Kullum dama abu ya haɗa su a bakacin aurenki, a bakacin aurenki. Da kanta ta zo ta ce ita a taimaka mata a mai da ita gidan mijinta. Ita ta san dai bai da kirki, amma gaskiya 'ya'yanta huɗu ko biyar ga wani a goye, ko zawarcin ma zaki yi, ai zawarci bai da daɗi da goyo. Idan mai neman ki ya zo bazawara, yana zuwa ya gano ki da yaro raɓe-raɓe, ce o o wannan mace biyu zai aura kenan. Saboda zai yi tunani yanzu yaro nan bai da lafiya fa shi zai kai shi asibiti. To ko zawarcin ne ai da goyo bai da daɗi. Shi yasa wasu dabara suke sai su ɗaure yaron su bashi a can ta taho ita kaɗai. Dan Allah a taimaka mun. Ni ce kamar a taimaka miki, me fito da ke gida? Ai kaza kaza kaza. To yawanci da na sani ake. Sai da aka kira mijin a waya, na yi masa nasiha, na masa magana. Ya ce to malam ina zuwa. Tana da laifi da yawa, ga ta abun tausayi, babanki ba zai iya miki komai ba, mamanki ba za ta iya miki komai ba, kin zama musu nauyi, su ma suna ta kansu, suna wahalar su, ga ƙannenki, ga dangi, ga waye waye, ana wahala, kuma ki zo gida ki daɗa zama, ki ɗaura wa iyayenki nauyi, ai gwanda ki haƙuri. Ko takardar ya baki ce dan Allah riƙe kayarka, dan Allah riƙe kayarka.
Ce ni kan ba zan karɓa ba. Ku zama masu haƙuri don Allah, ku kai zuciyarku nesa. Aure yana da muhimmanci. Na gaya muku, baka wasa da jarinka, so aurenki jarinki. Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku. Allah ya ba ku kwanciyar hankali da nutsuwa da iyalanku. Allah ya tsare darajarku da kimarku a idan mazajenku. Mu kuma mazan, Allah ya ba mu adalci da gaskiya. Allah ya ba mu haƙuri da riƙe matanmu da daɗi ko babu daɗi, ko don albarkacin 'ya'ya. Barin dakata a nan, sai gobe za mu ɗora insha Allah a cikin sifofin matar kirki. Allah ya sanya ku cikin matan kirki ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.